Wannan babban jahilci ne. Wani jahili ya ce Sitta Shawwal ba sunna ba ne, in ji fitaccen malamin nan Bin Usman.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Sheikh Bin Usman ya bayyana cewa duk wani mutumi da zai fito ya ce azumin Sitta Shawwal biɗa ne, to jahili ne. Ya ce babu yadda za a yi duk hadisan da suka sunnantar da azumin haka kawai dare ɗaya wani ya zo ya ƙaryata su. Malamin ya kawo lambobin hadisai da dama da suke nuni da halaccin yin azumin Sitta Shawwal. Shahararren malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano kuma limamin masallacin Sahaba, Sheikh Muhammad bin Usman, ya ce duk wani mutumi da ya fito ya ce azumin Sitta Shawwal biɗa ne, ya faɗa ne kawai saboda jahili ne, ko kuma in ce shubuha, ko kuma neman suna. Jaridar nan ta Dabo FM ita ce ta binciko karatun malamin wanda ya yi ranar Juma'a 14 ga watan Yuni 2019 a masallacin Sahaba wanda yake limanci da ke unguwar Kundila a jihar Kano. Malamin ya yi ta karanto jerin hadisai da lambobinsu waɗanda suke nuni da cewa azumin Sitta Shawwal sunna ne. Sannan shahararren malamin ya ce jahilci ne ƙarara ga wani jahili ya zo ya ce wai azumin Sitta Shawwal biɗa ne. Ya ƙara da cewa a cikin littafin Abdulrahman bin Muhammad mai suna Al-Ihkam Shar Usulul Ahkam an rawaito hadisi mai ɗauke da sunnancin yin azumin Sitta Shawwal. Ashe kenan jahilci ne ga wani jahili ya fito ya ce azumin Sitta Shawwal biɗa ne. Shehin malamin ya ƙara da cewa mun yi wannan magana ne saboda an yi wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rashin kunya. Saboda haka yasa muke kausasa harshenmu ga wannan jahilin, wato Dr. Ahmad Gumi, domin ku san da wannan hakan ba shine muka san abin da Sheikh Malam Abubakar Gumi ya yi ba kafin ya rasu, in ji fitaccen malamin. Amma saboda rashin kunya da son zuciya kawai wani ya fito ya ce wai waɗannan hadisai su ne Imamu Malik ya zuba a bola.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje.